Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin jihar Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. To a yau za mu tattauna ne da wani bawan Allah da ya saba shiga cikin wannan shiri a koda yaushe ake buƙatar gudunmuwarsa, yakan shirya ya tsaf domin ya zo ya ba da gudunmuwarsa a cikin wannan shiri kai tsaye daga nan gidan talabijin a wannan zaure, shine Ibrahim Shu'aibu Gadangaya. Muna maka marhabin lale.
Barka dai Malam Abdullahi. Salamu alaikum masu kallon mu.
To akwai kuma wani wanda za mu tattauna shi ta wayan tarho, shine Dr. Garus Gololo, wanda yake masu sauraron mu a wannan tasha da ma masu bibiya a kafofin yaɗa labarai, musamman ma dai a hanyoyin yaɗa labarai na sada zumunta, yana ba da gudunmawar sosai, musamman ma abin da ya shafi harkokin ci gaban ƙasar nan. Shine Dr. Garus Gololo. Za mu kira shi nan gaba inda zai ba da gudunmuwarsa ta wayan tarho idan Allah ya yarda. To amma kamar yadda kuka sani, shi sha'anin tsaro wani abu ne mai muhimmancin gaske wanda kuma ya daɗe yana cima al'ummar ƙasar nan tuwo a ƙwarya. Abu ne wasa-wasa ƙaramin magana ta zama babba. Wasa-wasa wankin hula ya kai mu dare. Wasa-wasa ana yi kamar ba za a yi ba, amma kuma abin ya kai wani matsayi wanda yake babu shakka kowa ya san, har ma mutane suna tunanin ko ma sun sadu da ne, domin yadda 'yan duk da cewa jami'an tsaro na ƙasar nan suna iya ƙoƙarin su wajen tabbatar da ganin cewar suna kai a rama hare-haren da 'yan ta'adda ke kaiwa a sassan ƙasar nan daban-daban, amma kuma a kullum su 'yan ta'addan sai suka canza salo, suna canza salon yaƙi. Dama an ce yaƙi ɗan zamba, me yawa kila shi yasa suke samun galaba na kai ma fararen hulan da ba su ji gani ba, suna kai ma hari, suna kashe na kashewa. Kwanan nan ne muka ji sun kai wani hari a jihar Borno inda suka kashe akalla mutane 58, yayin da kuma aka kashe sojoji 5 akan wannan hari. Akwai kuma har-haren da aka kai ba ga jihar Borno, an kai wasu hare-haren inda aka yi asarar rayukan jama'a, musamman ma a irin jihohin Sokoto da Katsina da Edo da Plateau da Niger da Kwara da Kaduna da dai da ita kanka ta Katsina, inda aka kai hare-hare ba ɗaya ba ba biyu ba, inda ake asarar rayuka da dukiyoyin jama'a, yayin da kuma wasu ake ta sakiyar su zuwa cikin daji, yayin da su kuma jami'an tsaro a ɗaya ɓangaren suna kai hare-haren a dukkan wasu wuraren da ake ambata, inda suke mai da martani a kan harin da waɗanda suka kawo ko kuma a ƙoƙarinsu na kawar da 'yan ta'addan a inda suke a ƙasar nan. Suna ba da labari ta kafofin yaɗa labarai daban-daban irin lugudan wuta da tarwatsa 'yan ta'adda da suke yi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Duk da haka wasu suna ganin kaman har yanzu dai akwai sauran na akaba, domin kwanan nan ne ƙungiyar nan na NEF, wato ƙungiyar dattawan Arewa, suka gudanar da wani taron su inda suka yi kira da babban murya ga shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu da ya tabbatar ya sanya dokan ta ɓaci a jihohin Arewa. Dokan ta ɓaci a jihohin Arewa. To ko me yasa suka yi wannan kiran? Sun yi bayani ta hannun shi kakakin wannan ƙungiya, wato Professor Abubakar Jiddere, wanda ya fito ƙarara ya bayyana ma kafofin yaɗa labarai hushi da irin rashin jin daɗi na waɗannan dattawa na Arewa wanda suke ƙarƙashin inuwar wannan ƙungiya ta NEF, wato ƙungiyar dattawan Arewa. To koma dai menene wannan shine abin da za mu tattauna mu ga shin ya za mu bullo ma wannan al'amari. Ibrahim Shaibu Gadangaya, kana bibiyan irin abubuwan da suke wakana dangane da rashin tsaron nan. Yayin da su 'yan bindiga suke kai har-haransu, suna kashe na kashewa, suna ɗiba zuwa su ma jami'an tsaron ƙasar nan ta ƙasa da sama suna yin lugudan wuta a sassa daban-daban na ƙasar nan inda suke kai hare-hare, kuma su ma suna bayyana cewa suna samun nasara wajen ko dai kashe 'yan ta'addan nan ko kuma tarwatsa su. Ba ma mu so mu ji kalmar nan na tarwatsawa, domin ka tarwatsa mutum ya in dai ba shi jikin shi ne ka tarwatsa ba, in dai ka tarwatsa shi ne kawai ya shiga daji zai sake shaki shiri ne, kuma an ce ja da baya ba tsoro ba ne, wai ga rago wai shin faɗa ne, kuma ka san haka ɗin ne, domin da an tarwatsa sun shiga daji kuma sai su sake
tasowa.
Tasowa. Kwanakin baya muka ji gwamnan jihar Katsina ya zo nan har fadan shugaban ƙasa yana cewa lallai akwai a ƙara kai ɗauki To kuma aka zo ana bayyana ma 'yan jarida, har wasu muna ganin cewa bai ma kamata a bayyana ma 'yan jarida irin wannan labarin ba. Ko da yake mun san cewa mutane sai su ga kamar gwamna ko gwamnatin jihar Katsina ba ta komai, shi ya sanya suke bayyana ma jama'a. Amma kuma wani hari a wani ɓarayin kuma wasu suna ganin cewa ai tunda abu ne na sirri, sha'anin tsaro ya kamata bai kamata, domin kana gaya ma ɗan ta'adda za a kawo ɗauki, ma'ana za a kai mishi hari, shi ma zai ƙara shiri ya koma wani wuri ya ɓuya.
Zai ƙara shiri. Gaskiya ne.
Ya kake ganin abin nan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa? Shin ba ganin in an ce an sa mutane tsoro, ba ana tsare su ba, an sa musu tsoro a cikin zuciyarsu ba tare da tsaro ba, kana ganin an yi daidai?
A gaskiya ba daidai ba.
To.
Ai ka san tsaro shine ɗan ƙasa yake nema. A tsare mai lahiyarsa, a tsare mai dukiyarsa, a tsare mai mutuncinsa. Kuma wannan shine ɗaya daga cikin manya-manyan hujjojin ma gwamnatoci.
Haka ne.
Duk wani gwamnati ana kafa ta ne domin ta samar ma ɗan ƙasa wannan.
Eh.
Sai wannan ya samu ne ake ma tunanin ilimi da sauran abubuwa. To a halin da muka samu kanmu yau a Najeriya, a wannan ƙasa tamu, mun samu kanmu cikin wani hali na ha'ula'i. Saboda kullum kullum idan mutum yana kana tashi daga kan gadonka ka yi sallah, abin da za ka fara ji shine 'yan ta'adda sun kai hari nan, 'yan ta'adda sun kai hari can. Kullum kuma muna jin sabbin tsare-tsare da gwamnati ke yi domin shawo kan wannan al'amari. Amma har yau
Abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai ka rasa shin shiri da tsari na wayannan 'yan ta'addan ya fi ainihin tsari na jami'an tsaronmu ne? Ko a'a, su wayanda muka sa a gaba domin su yaƙi wayannan su ne ba su da wadatan kayan yaƙi da kuma ilimi, sani, dabaru na fuskantar wayannan abubuwa.
Kayan yaƙi, dabaru.
To Allah dai shi ya bar wa kansa sani, amma a halin gaskiya har yanzu 'yan ta'addan nan suna cin kasuwansu ba, suna cin karensu ba babbaka.
Wato suna cin karensu babu babbaka. To, ko za ka ƙara mutane bayani saboda masu kallon mu a PMB su fahimci abin da kake so ka.
Kuma muddin ba an to a taƙaice kaga yanzu 'yan ta'adda ma yanzu ba wani abu ba, abun ba su ɗauke shi wani abu ba. A yau ɗin nan su yi niyya za su kai hari guri kaza, kuma ka ga sun kai, sun gama abin da za su yi, sun kama gaban sun yi tafiyarsu. Kwana-kwanan nan kamar yadda kake faɗa, aka kwashi wasu mutane a Katsina. Har yanzu ba a san inda aka yi da su ba. Kuma akwai gwamnati a ƙasar nan, akwai gwamnati a jihohin nan. So a taƙaice
Kuma ba shi ne na farko ba, an sha yi.
sosai ina ai shi yasa na ce kwana kwana nan.
To amma kuma za a ganin to amma za ka ga jami'an tsaron ma suna ba da bayani cewa su ma sun je sun ƙwato ko sun ceto wasu al'umman da aka yi garkuwa da su.
Eh. Na'am.
Su ma sukan ba da labari daga lokaci zuwa lokaci.
Eh, ko sun tarwatsa su.
Ko sun tarwatsa su. Ai ba ma son mu ji tarwatsa.
To ina a to ai shine ai me amfanin in ka tarwatsa mutum, ka kore shi ne ya shiga dajinsa, kuma gobe tun da ya san kuskuren da ya har ka samu ka kangare shi har ma ka tarwatsa shi, ai gobe kuma zai sake canja wani dabaran ne.
Ya sake shiri. Ka kai gare shi. Eh. Haka.
To a taƙaice dai gaskiya ya kamata dai jami'an tsaron mu su samu sabon tsari.
Eh.
Ba maganar tarwatsawa ba ne. Eh, yau na tabbatar cewa an kama mutanen nan, wanda za a kashe a kashe, wanda kuma za a yi musu a kai su su fuskanci shari'a, su fuskanci shari'a, shari'a ta yi musu abin da ya dace.
Wato su ɗauki wasu matakai dai na.
Amma maganar tarwatsawa ba shi ba ne ba. Don kafin ka ji an tarwatsa 'yan ta'adda guda 100, Allah kaɗai ya san yawan 'yan adam kuma da aka kwasa aka shiga daji da su, har yanzu ba a ma san yawansu ba.
Ba a san inda halin da suke ciki ba.
Ba san halin da suke ciki ba. Dalilin wannan al'amari yau kayan abinci sai tashi yake bayan policy ɗin gwamnati, kuma akwai kuma contribution ɗin rashin samun sukunin yin noman a ƙauyukanmu na arewa.
Eh.
Yau mutum nawa ne mu ɗin nan duk manoma ne, amma waye sai ya je gona yanzu? Bayan ga tsadan taki, bayan da tsadan rashin policy mai kyau na noma, ga kuma tsoro da fargaba. Baka da kwanciyar hankali za ka iya shiga gona ka ɓata awa 3 kana aikin gonanka, yanzu bai yiwuwa. An bar mutane wanda yake noma buhu 1,000, buhu 700, 800, ya dawo yana noma kawai abin da zai ci da shi da iyalinsa, saboda fargaba ba zai iya sake jiki ya je ya noma a daji ba.
To, ya noma yadda ya kamata ba.
Ya yi noma yadda ya kamata har shi ma ya ci ƙasa ma su ci amfana ba. So al'amarin da ya gaskiya abin damuwa ne matuƙa. Eh.
To, kwanan nan su kuma ƙungiyar dattawan Arewa suka kira wani taro ta hannun kakakin wannan ƙungiya, Professor Abubakar. To ga Dr. Garus Gololo. Dokta, kana tare da mu?
Kana tare da gidan talabijin na PMB, kana jin mu?
Ina ji sosai, ina ji.
To, alhamdulillah. Kana sane da irin abubuwan da suke wakana a ƙasar nan dangane da matsalar tsaro. Yayin da jami'an gwamnati, jami'an tsaro suke cewa suna iya ƙoƙarin su domin kawar da 'yan ta'addan nan. Su kuma a kullum al'ummar ƙasar nan suna samun labari wanda ba daɗi irin hare-haren da waɗannan 'yan ta'adda suke kaiwa a sassan ƙasar nan daban-daban. Kwatsam sai ga shi ƙungiyar dattawan Arewa ta fito da wata sanarwa inda take yin kira da babbar murya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya kafa dokar ta ɓaci a arewacin Najeriya. Shin ya ka ji wannan labari, musamman ma idan ka yi waiwaye a dan tafiya dangane da irin matsalolin rashin tsaro da ya addabi ƙasar nan?
Kan ta ɓaci na mutum wanda bai da abin da zai ci, ka ƙara kafa masa dokan ta ɓaci, ba zai fita ba kenan, ya zai da ransa? Ai dokan da ake so, security ake so a yi analysis ɗinsu, a tabbatar cewa an tsare su, an tsare dukiyarsu. Amma don wai ka je ka kawo wata doka ta iska ka hana su abin da za su ci, ya za su yi? Mutum yanzu ka ce shikenan ya bari, ga abin da yake kuma bai da abin da zai ci na yau ko na gobe, me ya zai da ransa, ya mutu? Ai kaga akwai matsala ai.
To ina mafita?
Mafita shine kawai 'yan arewa mu tada kowa wanda bai da voter card ya je ne voter card ɗin shi. Wannan gwamnati ba za ta yi muna ba. Awa 2027 kamin ƙarfe 11 mu san wajen matsayin wannan gwamnati. Amma wai don wani magana daga yanzu har zuwa gobe da safe duk ba abun da zai, duk bogi ne kawai.
Kana ganin shine mafita?
Mafitar mu kenan yanzu a arewa. To babu, to an yi muna hanya, ba hanya, ba tsaro, ba ruwa, ba wuta, ga rashi, ba wajen da zaka sha ka yi ciwo ka je ka sha magani, to wane ne zaka ji da shi?
Amma Dr. Garus Gololo, ita gwamnatin takan fito ta kare kanta cewa tana iya ƙoƙarinta domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan.
Eh, tana tattalin arziki saboda haɓaka kanta ba.
Haka ne?
Mutum da shekara ɗaya, shekara 2 ya ciwo muku bashi na 149 trillion. Tun da aka kafa Najeriya ba wanda ya ciwo bashi kamar shi. Ba wani tattalin arziki, mutuwan arziki dai.
To, ba ka jin cewa gwamnati za ta ce Dr. Garus Gololo yana adawa ne kawai don ba daga cikin wanda ake tafiyar da gwamnatin?
To tafiyar da gwamnati na iska ni ai da tafi da ni ma wanda ya min bulala wallahi. Da yake za ni ba fulata ni na saba da shaɗi wallahi, da ce yanzu ina ganin wanda ya min bulala. To me amfani ana tafiya da ni kawai na suna mutuwa ana ɗaukan su? Me amfanin gwamnati? Gwanda ba na ciki kawai ya fi ma ina waje ni. Ni ba adawar da nake shi ne da matsayina na ɗan arewa, matsayina da wahalar da muke sha da kowane ɗan Najeriya yake ji a jikinsa. Waye yake iya raba abinci su uku? Babu shi.
To yanzu da za a ce wannan gwamnati za ta ce ka ba ta shawara abin da ya kamata ta yi maimakon yin amfani da katin zaɓe don kawar da ita, ba ka ganin cewa kana da abin da za ka ce mata?
Wanda zan ce mata ba da wani magana sai magana katin zaɓe kawai, ba da wani shawara ni da gwamnatin nan. Shawara mu babu, ta wuce, ba da wata shawara. Shawara na kawai talaka 'yan arewa mu tashi mu san mu karanta takardar ta nutsu. Ko duka kuɗin nan da ake karɓo bashi Lagos ake kaiwa. Industry nawa ka gina Kano? Ba wajen commercial ba ne? Industry nawa ka gina Katsina? Nawa ka gina Zamfara? Nawa ka gina Sokoto? Nawa ka gina Bauchi wajen da na fito? Nawa ka gina Bayelsa wajen da mai yake? Nawa ka gina Port Harcourt? Nawa ka gina Akwa Ibom? Mutumin nan kawai Lagos yake gyarawa, yana da wata ajanda kawai mu tara ƙuri'a mu cire shi kawai. Ba ni da wani magana, ni wata shawara babu.
To yanzu wannan kira ne kana yi ma al'ummar arewa kenan koko duk ƙasan gaba ɗaya?
Gaba to ai kowa na ji a jikinsa. Ina da wani aboki ma ai yana Imo, da ya kira ni ya gaya min da yaren Imo yake zuwa mu a yeri wannan ego magula mu ana ba ya ce kuɗin sa ya kare yana so ya gudu ma.
Ya gudu zuwa ina?
To zai bari iyalin sa tun da bai da kokobo. Kuma ina da wani ma aboki ma a Abeokuta, cosme dina. Ya kira ni da Yoruba ce Gololo ce mo fe ku to njo to mo ni mo nje nisi. Da Yoruba ce abun da zai ci babu kuma.
To.
To kaga abun ya zama ya ne ruwan dare gama duniya kenan.
To amma da yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai nemi irin ku, ku zo ku da Allah ku taimaka mishi don ya kai bantansa, ba za ku iya ba da taimako ba?
A ni ai bai canza kawai irin na kawai yadda za a yi na yadda ne kawai mu cire shi kawai, ba wani waye waye. Ai magana wannan ta riga ta wuce kuma. Ai ni na fatin na riga na fita, ba za ka yi amai ka lashe ba. Ka taba gani an dubuwar da madara an kwashe?
Ba za a kwashe daidai ba.
A ni na tafi kawai na hakura, kuma ƙoƙarin da nake Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah kai mu ranar zaɓe muna lafiya, mu cire shi kawai kamin 12 Tinubu.
To, Dr. Garus Gololo, muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
Na gode, na gode.
Yawa. To, Ibrahim Sha'ibu, kana da bibiyan abubuwan da ke kana a zahiri a sha'anin tsaron nan. Kuma ga abin da Dr. Garus Gololo, tsohon soja, yake faɗi, wato tun da shi ya ga jiya ya ga shekaran jiya a yaƙin ma, kuma yau daga shi ana yi, gobe ma da ikon Allah da shi za a dama. Amma kuma ka ji irin kalaman da yake fitowa daga bakinsa. Kana ganin wani abu ne wanda yake abin dubawa ne?
Kwarai da gaske. A wannan kalamu da ka ji a bakin doctor shine kalamun da ke bakin yawanci mafi yawa kasan mutanen arewa. Ba ma arewa kaɗai ba, fanni daban-daban na ƙasar nan. Halin gaskiya wannan gwamnati kwata-kwata ba ta tahiya irin ta tafiyan arewa. Saboda duk tsare-tsarenta ba ta tafiya da arewa.
Ya tafiyan arewa? Ban gane tafiyan arewa ba. Ah, ta fa naɗa ministoci 'yan arewa, ta naɗa shugabannin wasu hukumomin gwamnati.
Eh, ai wane irin ministoci? Duk wannan daban. Duk wannan daban. Ai in ka zo sa ministoci misali, yauwa, eh, to ai shi ɗin ne.
To kamar me ka yi ɗan bayani domin masu kallon mu a wannan gidan talabijin su fahimta.
Idan ka ce an naɗa ministoci, sai mu duba mu gani ministocin da aka naɗa waɗanda aka san cewa idan suka zo za su yi wa al'umman ƙasa aiki kuma za su kyautata wa yankin da suka fito na arewa. Shin me yasa irin su El-Rufai tun tashin farko aka yi waje da su? To akwai irin su, akwai kuma irin ministoci da ake ginawa wanda dama wannan loyalty ne na siyasa. Ko sun yi, ko za su yi, ko ba za su yi ba, it doesn't ring a bell. Amma idan ka dubi waɗanda aka kawo daga kudancin ƙasar nan, za ka ga duka waɗanda aka san za su yi aikin da aka sa ake tsammanin za su yi wa mutanen su ne.
Au, kana nufin naɗe-naɗen ma da aka yi na 'yan arewa ba su da
Eh? A ƙwarai, a ƙwarai mana, a mafi yawa, gaskiya mafi yawa sai
ƙwarewa kenan kake so ka ce
ba ƙwarewa daban, kishi da determination kai wa mutane abin da suke so kuma daban. Ƙwarewa da yawansu sun ƙware, ƙwarai, ƙwarai kuwa sun daɗe a aiki, eh, wajen aiki.
wajen aiki.
Wasu ma captain of industries ne an san su, wasu kuma za abin da ake kira.
To wanda kan kira captain inda su ne fa shugabanni ƙwararru wanda za a sa su a sahun gaba, kuma kai gashi kana cewa ba su da ƙima, ma'ana
Ba haka nake nufi ba. Abin nufi shine sanin iyawa daban, sanin abu daban, sannan kuma determination na bari in yi abin da ya kamata shi kuma is one thing. Wani zaka ga duk wani inda kake buƙatan ƙwarewa Allah ya bashi ya samu wannan ƙwarewan.
Amma
Eh, amma sadaukas bari in yi wannan abu zai wa al'umma na kyau. Shi kuma wannan is another thing entirely. Shi kuma wannan wani abu ne mai zaman kanshi.
kana nufin al'ummar ka na ɓarayin da ka fito ko kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya?
Ai mu yanzu abin da ya dame mu arewa ne, muna magana arewa ne, al'ummanka na inda ka fito. Ai da dalilinsu da bazansu kake rawa. Ai da bazansu kake rawa.
Ba da bazan Najeriya ba.
A ba a'a. Kowane ƙasa, kowane yanki muna da yankuna guda shida a Najeriya. Ko ba haka ba ne? Kowa daga wani guri ya fito. Ai dama idan aka zo selecting ɗin ko ai me yasa yanzu kai kace mun ai ya ba da ministoci har da mutanen arewa? Ƙwarai kuwa. Ai ana tunanin to za su yi abin da ya kamata mutanen su ne. To nawa muka gani a ƙasa?
Wato su wakilci shugaban ƙasa a wannan ɓarayin da suka fito.
Ƙwarai kuwa.
Su ne idonsu a ɓarayin da suka fito.
A nan ɓarayin da suka fito.
In ta yi kyau su ne, in ta ɓaci su ne.
Ai dama da wannan manufa ake tafiya. To mu dai a ɓangaren mu gaskiya ba ta yi kyau ba.
To,
A ɓangaren arewa dai kam.
to, duka ne ba ta ɓare ba ko wasu ne daga ciki?
In ma noman kake ce mafi yawa bai yi amfani ba.
To yanzu kai kana ganin cewa a canza su ne ko ya aka kamata a yi?
In an zo naɗa mana mutane daga yankinmu, a zaɓin mana mutanen da eh mun tabbatar mu 'yan yankin mun tabbatar cewa wane da wane da wane in sun je za su wakilce mu wakilta na gari. Shi ne magana. Yauwa. Mu mutane mutum ɗaya ko biyu da farko aka ce an sa sunayensu da ba mu zo mun gansu ba, abin ya matuƙan damun mu. Duk da dai akwai masu kushewa.
Eh to amma ka san cewa duk inda aka yi zaɓen ministoci ko kuma wasu shugabanni za ga cewa gwamnonin jiha ko kuma daga jiha ne dai sunayen nan yakan fito ya je fadar shugaban.
Eh. Na'am. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wani lokaci za a ce a kai sunayen mutane biyu ko uku, a ciki ne shugaban ƙasa zai zaɓi ɗaya misali.
Mm. Eh, na'am.
To kai kuma gashi kana cewa Ba a zaɓi wanda za su masu kishi wanda za su cire muku kitse a wuta ba.
Yanzu misali, a jihar da na hito, tun lokacin, tun ba a kai ga wajen zaɓen ba, an ba da tabbacin cewa wannan tahiya za a yi da wani bawan Allah. Sai da aka kai duk wajen cance wajen inda ake clearing ɗinsu a Senate, aka yi watsi da shi.
Malam Nasiru El-Rufai kake so ka
Ƙwarai, shi kenan, shi kenan. Kuma a lokacin da shugaban ƙasa yakan goyi bayan mutum ya tsaya kamar Obasanjo lokacin, ai ko a lokacin da ya yi minista lokacin Obasanjo, ai an so a yi mishi irin wannan dungu, amma Obasanjo ya tsayin daka ya ce shi wannan ɗin nan dai sai mun yi da shi.
Amma ba ganin Shi kuma Tinubu bai yi wannan tsayin dakan ba.
Yawwa, bayan duk alƙawarin da ke tsakaninsu da shi. So irin wannan misalai dai suna da yawa. A taƙaice dai magana dai na tsaro gaskiya arewa dai yanzu an bar mu ba tsaron, ba noman, ba ilimin, ba aikin mu matasan mu, kuma mun fi kowa yawan matasa a ƙasar nan.
Ba dai kana so ka ce an bar mu da tsoro ba ne maimakon tsaro.
An bar mu da tsoro a maimakon tsaro.
Eh, eh, abin da kai so ka ce kenan.
Ƙwarai kuwa Malam Bahaushe. Abin da nake so in ce kenan.
To ba ni to eh, to ni dai bakina da goro.
Eh, an bar mu da rashin tsaro da tsoro a maimakon tsaro.
Kai ne ka faɗi.
Eh, eh, eh.
Kuma wani irin bayani za ka yi domin ka tabbatar da wannan magana taka?
Nawa ne fa kenan?
Cewa babu tsaro sai tsoro.
Kai yanzu ka ga tsaron, inda tsaron za mu zo ana irin wannan koke-koken? Jiya jiya nan misali yanzu shekaran jiya nan ake cewa an tafi da mutane wajen 58 ko da nawa ne a jihar Borno.
To ai mu aikinmu ne na
Har ma an kashe, to ka duba da Allah, an kashe mutane wajen 58 har
An kashe ne, ba an tafi da su ba. Eh. Har ma ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin ƙungiya ko jam'iyyar Labour, Peter Obi ya fito fili yana Allah wadare da irin wannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan. Ko da kila wasu za su ce ai adawa ne wannan ɗan adawa ne.
To,
Amma dai abubuwan da ya faɗa ɗin cewa yadda an kashe mutane 100 a tsakanin jihar Borno, jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Edo, yana ganin cewa abu ne wanda yake bai dace ba, kuma dole dole ya kira ga gwamnati ta ɗauki wasu matakai ƙarfafa na tabbatar da tsaron lafiya da dukiyan al'umma, wanda kuma ba maganan adawa ne ba wannan ba, magana ce ta gaskiya.
na'am. Katsina. Malam, ƙwarai. Maganan gaskiya ne, magana ce ta gaskiya. To irin wannan kashe-kashen a ɓangaren kudu na maso yamma ko kudu maso kudu ko kudu maso yammaci, so nawa aka yi irin wannan? Mu kusan kullum ne, in ba ya Katsina ba za ka je a Zamfara, in ba ya Zamfara ba za ka je a Borno, in ba ka je a Borno ba za ka je a wani gurin. Kullum ne maganan kenan dai a arewa ne. Kullum. Saboda haka har yanzu ina kan bakana, mu dai arewa an bar mu da tsoro ba da tsaro ba. Ita ce batu.
To, ko za mu ɗan shaƙata mu je mu dawo, domin halin rayuwa dole sai ana yi ana ɗan hutawa.
Na'am.
Don haka masu sauraron mu a wannan gidan, masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, bari mu ɗan shaƙata za mu je mu dawo. An ce a sha ruwa a koma wasa, amma mun dawo tun daga ma'aikaci tare da mu za mu ci gaba da aikin ne. Bari mu ɗan shaƙata mu je mu dawo. To madalla masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da sake dawowa domin mu ci gaba mu ɗora a inda muka tsaya. Kafin mu je ɗan hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne akan wannan babban matsala ta rashin tsaro da kuma irin kiraye-kirayen da ƙungiyar dattawan Arewa, wato ƙungiyar dattawan Arewa wanda kakakinta na wannan ƙungiya Farfesa Abubakar Jiddere ya fito da wata kasida wanda take kira da babban murya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu lallai ya sa dokan ta ɓaci. Malam Ibrahim Sha'ibu, ganin irin wannan kiraye-kiraye a daidai wannan lokaci yana da haɗari. Ka ji abin da shi Dr. Garus yake tsoron a ce an sa dokan tsaro, cewa an sa mutane za a sa su a cikin wani ƙangi saboda a halin da suke ciki ma yanzu na wahalar rayuwa, kuma a ce an sa musu dokan tsaro, kaga kenan za a cire gwamnoni kenan a kawo a wasu abin da kantomomi, wato sole administrators, wato kantomomi da za su ja ragamar waɗannan jiha.
A duk jihar da aka samu wannan takunkumi ko kuma aka sa mata wannan dokar ta ɓaci. Ya ka fahimci wannan da alherin da ke tattare da wannan kira da kuma akasin haka?
To idan dai wannan state of emergency yana nufin da gaske cewa farko tukunna ya ƙunshi maganan a kawo kwantomomi su ja ragamar gwamnatin jihohi, bayan akwai kuma zaɓaɓɓun gwamnati al'ummar su suka zaɓa. To gaskiya mu ba abu ne da nake ganin ni zan goyi bayan irin wannan tsari ba.
To.
Saboda misali yanzu wani tabbaci muke da shi ma tukunna in aka kawo kwantomomin nan za a samu biyan buƙata na security?
Eh to, ai ana ganin cewa kila yadda ake tsarin kai har-haren ne.
Eh.
Ka iya tunawa akwai wasu da suke nuna cewa yayin da sojoji musamman ƙanana suna kukan cewa sai sun tashi za su kai wani hari, sai a ce su dakata.
Na'am.
Kuma dakatawa nan da ke sai ka ji ya haifar da wani bala'i a wasu wurare mafi yawancin lokuta. Ko kuma suna zaune sai ka ji suna zaune kwatsam sai a yi musu yaƙin sunkuru a kashe na kashewa.
Na'am.
Sai ana ganin cewa ai wa'annan abubuwa bai kamata a ƙasa irin Najeriya ba. In dai har da gaskiya ke da sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe, musamman a wannan zamani na abubuwan na'urorin zamani.
Ci gaban fasaha. Eh.
Kwanan nan fa gwamnan jihar Zamfara ya fito yana cewa shi a cikin handset ɗinsa zai iya tattaɓa wurare ya gano a wannan dajin ga 'yan ta'adda, yana kallon su, yana kallon su. Amma su kuma jami'an tsaro ba su taɓa nuna cewa suna da irin wannan na'ura a cikin handset ɗinsu ko a tare da su wanda za su gano 'yan ta'addan nan ba.
Na'am.
Amma kuma a lokaci guda za a ga cewa ana shirya kai hare-hare ta jiragen sama, ta ƙasa a wurare. Kaga kenan ba kamar yadda a kwanakin baya ko a watannin baya ake nuna mana wasu hotunan 'yan ta'adda a cewa wai duk har a sa kuɗi dan ba mu san manufa ba ko raina wayo aka yi ko mai dalili a cewa ana neman wane da wane da wane wane wane, kuma duk wanda ya kawo wane da wane wane ga kuɗin da za a basa.
Wane da wane. Eh. Ga kuɗin za a bashi.
Yadda ka san an maida mu shashashu. Bayan kuma a zamanance akwai yadda za a yi a gano inda mutanen nan suke.
Na'am.
Ba ganin cewa akwai yawo da hankalin al'umma a irin waɗannan al'amari?
Ƙwarai da gaske kuwa, ƙwarai da gaske kuwa. Ai shi yasa iri da ni da ire-ire na muke tunanin cewa babu wani amfanin a sa wani state of emergency ɗin nan a wayannan jihohi. Shin dan an sa state of emergency zai hana idan sojoji za su kai hari a ce su dakata ɗin? Ai wannan ba zai hana ba. Ba wani abin da zai hana. Kuma wayannan da suke da mandate ɗin mutane da mutanen su suka zaɓe suka tsora suka mulkin nan sun fi wayanda za a zo daga ɗauko daga wani jiha ce su riƙe jihar nan kishin wannan jihohin. Dan yana iya yiwuwa ma kwata-kwata mutanen da za a ɗora ba mutanen 'yan jihar ba ne. So a taƙaice gaskiya maganar state of emergency zai ƙara warƙasa al'amuran arewa ne, kuma zai ƙara kawo matsaloli ne da dama. Yanzu haka mutane ba san inda za su samu abincinsu na gobe ba. Yanzu haka mutane suna kwance ne idonsu ɗaya a buɗe, ban san me zai faru da su ba.
Ɗaya a rufe ɗaya a buɗe.
Ɗaya a buɗe ɗaya a rufe. To yanzu kuma ka je ka ce bari a ɗauko musu wani kwantoma wanda ba ɗan gurin ba ne ma ƙila a ce shi yake tafiyar da ragamar mulki.
To.
Wanda ko yau bai kyautata mutane ba, bai damu ba cewa gobe zai ƙara neman kuri'an ku. Ba ruwan shi, ya san kawai kawo shi aka yi.
Eh, shi ba ɗan siyasa ba ne.
Shi ba ɗan siyasa ba ne ba. Wani ma in fact ma da yawa ma za su mai da abun wani money making venture ne.
Kuma.
A'a sosai kuwa. Ai yanzu Najeriya al'amarin security fa ni ana ganin wai tsaya tun da ake wannan harkar har yanzu fa akwai wanda suke zuwa suke aikin ma'adanai a cikin dazukan arewan nan. Ni ban taɓa ji an ce 'yan ta'addan nan su suka je suka kama ba. Kuma suna nan cikin dajin nan. Kuma an san inda suke. Sai talaka, sai ƙauye, sai ƙauyawa kawai da manoma.
To kaga kenan wanda suke cewa dama ana yin wannan yaƙin hararen don a kauda hankalin al'umma ne.
Eh? Eh. Ƙwarai mana, a mai da mu garori, sosai kuwa, a mai da mu garori ba hankalinmu ya koma can, kuma masu wata aikin kuma suna can suna yi.
Biri yayi kama da mutum kai su kai bari. Babu shakka tunda ake tarihin kai hare-haren nan tun daga Borno har Port Harcourt, tun daga Kalaba har Sokoto.
Ai al'amarin kenan. To kaga irin abubuwan kenan. Kuma duk inda ake wannan abun in ka lura musamman dai a arewa, duk inda kake ga wannan abun yayi tsanani, to in ka bincika za ka ga cewa in ka bincika da kyau za ka cewa akwai ma'adanai. Akwai arziki a ƙarƙashin ƙasa. Me yasa duk inda ba wannan arzikin za ka ji suna zaune lafiya lau?
To ai ko kaga ko ai kenan a wata ƙasa kenan ko, domin a ƙasar nan Najeriya babu jihar da bata da wani ma'adini da Allah ya ba da.
Misali fetur shekara da shekaru shi ake sha. Ai hankali bai karkata can ba. Amma yanzu akwai sababbin ma'adinai da hankali ya karkata kafin a zo a yi shi legally da kyau ta yadda zai amfani ƙasar. Kowa yanzu ake mutane dai in different interest group suke ƙoƙarin jan nasu ya nasu.
Ka yi wata magana wanda yake abin dubawa ne ga masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB cewa tun da ake kai hare-haren nan shekaru 20 da suka wuce ake kai hare-hare.
Na'am.
Ba a taɓa kai ma masu haƙan ma'adinai hari ba.
Hari ba.
Ba a taɓa kai ma masu zuwa sayan ma'adinai hari ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba a taɓa kai ma masu ɗauko wannan ma'adinai zuwa inda za a kai hari ba. Akwai lauje cikin naɗi.
A'a, to ai shine kuma jama'a al'umma sun fahimci wannan.
Wa an fahimta?
A to ai abubuwan ne da ɗaurin kai. Mu ai an san dai ana wannan abu.
To yanzu mutum zai ce yana tara kuɗin gwalagwalai da jinin mutane kenan koko me yake ne?
Amma kullum za ka ga to wannan kuma Allahu a'alam wa'anda suka sa harkan ni ka san yawanci ma ƙasashen Turai suna wargaza kan ƙasashen Afirka. Yawanci ƙasashen Turai suna wargaza kan yawwa.
To ai dama waɗannan kayayyakin da ake sa yawanci ai ƙasashen nasu ake kaiwa.
Su ɗin ai wasu ma yawanci mutanen suke zuwa su yi me kuke faɗi ne da Hausa?
Su yi su ciro su samar da shi ma'adinan.
Extracting. Yawwa, yawwa. Ƙwarai kuwa, a haɗa mana, a haɗa, a sa bindiga hannu wannan, a sa bindiga hannu wannan, kuna kashe kansu, ku kuma hankalinku ya yi can, su kuma suna nasu harka.
Suna nan suna ɗiban ma'adinai.
Colonialism ɗin kenan har yanzu akwai ta.
Wato mulkin mallaka.
Eh, mulkin mallaka har yanzu akwai ta neo wata sabuwa.
Kuma abin baƙin ciki shine ana haɗa kai da 'yan ƙasa ne marasa kishi.
Sosai, sosai kuwa, sosai kuwa.
Yayin da ake kashe al'umma su ba damuwansu ba dai, su dai su tara dukiya.
A tara dukiya kawai a je a sha.
Jari hujja kenan za a ce kenan ko?
Jari hujja, ai extreme capitalism kenan. Extreme capitalism ɗin kenan.
Wato tsananin jari hujja mai tsanani.
Tsananin jari hujja, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kaji Alhaji. So mu dai yanzu a da mu ba maganar state of emergency ba ne a arewa.
Eh.
Yawwa, gwamnati ta tsaya ta yi tsari na tsakani da Allah, a wadata sojoji da kayan aiki da bayanan sirri na gaskiya. Sannan a tsaya a fuskanci waɗannan mutane tsakani da Allah in hakan za a yi. Amma ba magana ne na emergency ba, sai dai idan an gaya mana wannan state of emergency ɗin ga abin da za ta haifar, kuma a ba da ma 'yan ƙasa tabbaci cewa ga inda aka dosa. Ba irin policies ɗin a Najeriya irin na da ba, a ba da wani policy in an zo implementing ko a implementing ɗinta ko ga wani saɓanin abin da policy ɗin ta nuna. Mun sha ganin irin wanga a ƙasar ga. Kaji Alhaji.
Wato abin da za a faɗi daban, abin da za a aikata daban.
A ƙasa a daban.
To yanzu misali a Malam Ibrahim Shu'aibu Gadon Gayan, idan da za a tambayi shawararka, me ya kamata a yi?
Ƙwarai.
Wato bari mu fara da gwamnati, me ya kamata gwamnati ta yi kafin mu zo kan jami'an tsaro har ma da fararen hula waɗanda ake zargin suna da hannu ta wajen aikin informa da sauran abubuwa da suke aikatawa na kai ɗaukan makamai ko kai abinci ko fetur ko wani makamai zuwa cikin daji domin kai ma 'yan ta'adda. Duk fararen hula ke aikata wannan.
Ai, na.
Amma bari mu fara da gwamnati, me ya kamata a yi?
Ai kamar abin da na gaya maka kenan, a tsaida manufa na gaske na yaƙan waɗannan 'yan ta'addan. In za a yi, a yi tsakani da Allah.
Oh,
A fara da kulawa da waɗanda already suna faman dagan nan a filin fama kuke cewa ko?
filin dagan.
Filin daga. A kula da welfare ɗinsu, a kula da abincinsu, a kula da maganin jin daɗinsu.
Wato da jin daɗin su
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ƙwarai kuwa, a yaba musu, a yi ka san shi idan ka sa mutum aiki kana ɗan patting shoulder ɗin shi, ya you try.
ta yadda za su samu ƙarfin gwiwa. Eh.
Wannan ma ƙarin ƙarfin gwiwa ne.
Eh, to ai ko dabba ne take tutsu, shafa ta ake sai ga ta saduda ta sadakar.
Bayan an yi wannan, ƙwarai kuwa, masha Allah. Bayan an yi haka kuma a tabbatar musu da hakkokinsu da wanda suke bi da kuma wanda suke tunanin za su samu. A biya su.
Haka ne.
Na uku,
Wato kaman kana nufin idan sun rasa, in maza, idan sojoji sun rasa rayukansu wajen sadaukar da kansu ransu ga al'ummar ƙasar nan har Allah ya sa kwanansu ya ƙare aka kashe su. Kana nufin gwamnati ta kula da jin daɗin iyalansu, makarantansu da iliminsu.
Za mu zo kan wannan, wannan ma muna maganar wanda already suna fagen fama tukun ma tukun. Duk za mu zo kan waɗannan. A yanzu waɗanda suke fagen fama, ai akwai allowance allowance da ake biyan su. Ko? Akwai hakkokinsu a kan gwamnati. Wani lokaci ana biya, wani lokaci kuma sukan koke koken cewa gashi gashi dai. To a tabbatar wannan ya samu tabbatuwa. Sannan na uku, a inganta musu kayan aiki, sannan a ba su bayanai na gaskiya. Ka gane abin da nake nufi? Bayanai na gaskiya, na sirri mai kyau na gaskiya. Eh, za ku je guri kaza, guri kaza akwai su wane kaza. Ga aikin da za ku je ku yi. Kuma idan sun je su tantar da haka, ba kafin su kai gurin a zo a tashe su ba. Sannan a wadata su da kayan aiki.
Kayan aikin ma na zamani ko?
Wannan kenan. Eh, na zamani. Sannan kuma waɗanda Allah ya sa Allah ya karɓi ransu a yayin da suke kan wannan aiki, a tattaro iyalansu, a biya iyalansu hakkinsu, sannan a girmama musu mazajensu.
Kar a bar su suna sai da rake da fiye wata a kan hanya.
A wulaƙance da malam da masara suna gasa masara.
Suna gazara.
Eh, idan aka yi wannan, insha Allah ina ganin ko ba a eradicating wannan matsala 100% ba, so gaskiya za a samu improvement kashi kusan 30 zuwa 40.
To su kuma jami'an tsaron fa duka, da sojoji da 'yan sanda da civil defense da duk wani jami'an tsaro na farar kaya da sauransu, wani kira ne ko kuma wani ya su kuma za su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata?
Eh. Eh, su ne ai nace a fita hakkinsu. Sannan bayan haka kuma su san cewa aikin nan da suke suna yi ne tsakani da Allah.
Eh, ai gwamnati ce za ta fita hakkin nasu.
Eh, gwamnati za ta fita hakkinsu.
So su nace su kansu ya kake ganin cewa wa shawara za ka ba su domin ikan in wancan gwamnati ta sauke haƙƙinta, su kuma me ya kamata ake tsammani daga gare su?
Eh. Na'am. Yauwa, su kuma su san cewa su ne representative ɗin al'umma. Al'umma da bazansu take rawa, ana gode musu, kuma su san aikin nan suna yi ba don kawai abin da suke samu ba ne, suna samu ne har da lada daga garin Ubangijinsu. Su tsaya su yi aikin nan tsakani da Allah, sannan kuma su san cewa in suka kare mutuncin ƙasar nan, in suka kare mutuncin, suna kare mutuncin ƙasansu ne. Bayan ma mutuncin kansu suna kare mutuncin ƙasarsu da kuma ƙasar nan za ta yi alfahari da su. Za a shiga cikin kundin tarihi.
Gashi ma har suna zuwa wasu ƙasashe ana yaba musu.
Ƙwarai kuwa. To gara su ma, to gara ko su yi ma a ƙasansu. Shikenan. Sai mu kuma mutanen gari, mu kuma fararen hula, yauwa, mu kuma fararen.
To fararen hula, informa mu ka yawa har da mata a cikinmu masu ɗaukan makamai suna daga wuri zuwa wuri.
To kuɗi ne na jini in ka ci shi, ka san ranar biya insha Allahu. Ko ba a nan ba a lahira sai ka yi bayanin su. Saboda haka idan a cikinmu akwai waɗanda muke suspecting ɗinsu da kai irin waɗannan bayanai ga masu aikata irin waɗannan, to a yi ƙoƙari a gano su kuma a ɗauki matakin da ya kamata a kansu. Sannan a yi musu nasiha idan masu bari ne su bari tun kafin abin ya kai wani matsayi. In ba masu bari ba ne, kafin asiri ya tono.
Kafin ta ɓaci, kafin asiri ya tonu.
Tun daga shi kullum ana gani asirinsu na tonuwa. To a taƙaice dai gaskiya dukkanmu gabaki ɗaya al'ummar Najeriya wannan abin ya shafe mu ne, kuma dukkanmu da rawan da za mu taka domin mu ga an samu sauƙi.
Wato sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, an haɗa gemu da gemu, an shawarta, kowa ya gaya ma kansa gaskiya.
Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, in ji Malam Bahaushe. Gemu da gemu. Yawwa, an sannan a samu gaskiya, sannan a samu fita.
To dole dai kowa ya yi karatun ta natsu kenan.
Lokaci ya yi kuwa. Eh, lokaci ma ya wuce za a ce akan wannan.
Alhamdulillah. To kuma ga lokacin mu ma a cikin shirin namu yayi yayin da ka ɗauko bayanai dalla-dalla ba jibge a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau.
Na'am.
Masu kallon mu a wannan gidan talabijin, kun ji yadda Malam Ibrahim Shu'aibu Gadan Gayan ya yi fashin baki dangane da harkar nan ta tsaro. Malam Ibrahim Shu'aibu, muna maka godiya da wannan gudunmuwa da ka bayar.
To ni ne da godiya Malam Abdullahi.
To haka kuma a cikin shirin namu kun ji yadda gudunmuwar da shi Dr.
Masha Allah.
Garus Gololo ya bayyana shi ma nasa ra'ayin da kuma buƙatarsa na tabbatar da ganin cewar an samu daidaituwan al'amura a ƙasar nan. Don haka a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB da ke yaɗo muku shirye-shiryensu daga nan babban birnin tarayyar Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewar sai wani jikon.